Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Hamisu Breaker ba saurayina ba ne, haka zalika Hamisu Breaker ba saurayin Rakiya Musa ba ne. Hamisu Breaker abokin sana'armu ne, kamar yadda waɗansu mutanen suke jita-jita haɗe da bita da ƙulli da cewa Hamisu Breaker saurayin jaruma Momee Gombe ne, haƙiƙa ni ba saurayina ba ne. Wannan ita ce irin amsar da jaruma Momee Gombe ta bayar da cikin masana'antar Kannywood a dangane da tambayar da ake mata. Wato mai tambaya Hadiza Aliyu Gabon, yayin da ta fito ta gaya wa Hadiza Aliyu gaskiya a dangane da masu zargi da kuma raɗe-raɗin cewa akwai soyayya tsakaninta da jarumin mawaƙi Hamisu Breaker. Wanda a lokacin da wannan abin ya faru na bidiyon Rakiya Musa wanda take kuka, aka bayyana cewa ai dan Hamisu Breaker take yi. Mutane sai suka dinga ɗora waƙoƙi wajen ganin cewa ai shi Momee Gombe shi kuma hankalinsa yake kai. Wanda ko kaɗan shi kuma Hamisu Breaker bai ce uffan ba har wannan al'amari da ake ya faru ya ƙare. Ba a ji ta inda Hamisu Breaker ya fito ya ƙalubalanci Rakiya Musa ba, ko kuma ya fito ya bayyana ra'ayinsa a dangane da wacce yake ƙauna tsakanin Rakiya Musan da Momee Gombe. Mutane suka gama tsokanar su domin su ji menene zai fito daga bakin mawaƙin Hamisu Breaker. Sai dai suka yi suka gama, Hamisu Breaker bai ce uffan ba a dangane da abin da mutane suke zargi da kuma zato a dangane da soyayyar Hamisu Breaker da kuma ita kanta Rakiya Musan. Sai dai babu shakka waɗansu mutanen suna hange da kuma jita-jita akan cewa ai ita Momi Gomben sun daɗe suna soyayya. Akan haka jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta mata tambaya don fitar da a'i daga rogo, don fitar da mutane kenan daga cikin tantama. Don haka ita kuma kai tsaye Momee Gombe ta gaya wa duniya cewa hakika Hamisu Breaker ba saurayinta ba ne, kuma ba su taɓa soyayya da Hamisu Breaker ba. Kawai dai ita abin da ta san da shi ke cewa Hamisu Breaker abokin sana'arta ne kuma abokin aikinta ne, wanda idan aiki ya tashi za ta nemo shi, kuma shi ma idan aiki ya tashi zai nemo ta, musamman ma kuwa a ɓangaren sa wanda shi yake waƙoƙinsa kuma yake ɗaukar nauyin waƙoƙinsa, yakan iya nemo jarumar da yake so wajen ganin cewa sun taka rawar gani akan abin da za a yi ɗin. Wanda idan ya nemo ta kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ta zo an yi abubuwan irin waɗanda za su burge mutane. Akan haka waɗansu mutanen suke hange da kuma zato na cewa ai akwai soyayya tsakanin jarumin kuma da jarumar, wanda ta yi wa mutane ƙarin haske a kamar haka. Duk wani wanda ka ga yana bidiyo, lallai babu shakka ba zai kasance a ce dole wacce ya bidiyon da ita a zahirin gaskiya akwai wata alaƙa irin ta soyayya a tsakaninsa ba. Sai dai kuma idan an zo ɓangaren emotion za ka ga haƙiƙa kamar akwai soyayya a tsakaninsa a cikin fim ɗin, amma kuma a ɓangaren waje lallai babu shakka za ka ga babu wani abu, babu wata alaƙa da take a tsakaninsu. Idan aka gama aiki kowa zai kama gabansa inda yake ganin abin zai fi fushe shi. Amma waɗansu mutanen har yau har gobe har kullum gani suke kamar abin da ake yi, rayuwar da ake a fim a gaske ma haka take. To lallai babu shakka rayuwar fim ko kuma yin waƙa, lallai babu shakka akwai bambanci ƙwarai da gaske akan rayuwar irin wacce ake yi yanzu haka ta gaskiya. Yanayin yadda jarumar Momee Gombe ta bayyana wa duniya kenan a firar da aka yi da ita, wanda take gaya wa duniya cewa hakika ita har yau har gobe tana alfahari da masoyanta, dai kuma tana so masoyanta, duk wanda aka ce masoyinta ne ya fita ya sha bamban da sauran mutane waɗanda suke samun kullewar kai akan wasu abubuwan. Kamar yadda ake hange da kuma tunanin akwai soyayya tsakaninta da Hamisu Breaker saboda suna fitowa a waƙoƙi, to wannan ba shine zai ba da damar akwai soyayya ba. Ita soyayya wata abu ce da Allah yake dasawa a zuciyar wanda ya so ya dasawa, kuma kaso wanda ya so kaso. Amma babu wata alaƙa tsakaninta da Hamisu Breaker saboda bata taɓa ji tana son Hamisu Breaker ta je ta gaya mai ba, shi ma kuma bai taɓa jin yana son ta ya zo ya gaya mata ba. Akan haka babu wata alaƙa ta soyayya, ita dai kawai suna yin waƙa tare. Ba ma Hamisu Breaker ba, dukkanin wani jarumi na masana'antar Kannywood ba zai kasance a ce dan mun yi aiki da shi mun tashi a ce saurayina ne ko kuma akwai soyayya a tsakaninmu ba. Haka ma sauran jaruman na masana'antar Kannywood mata waɗanda ake hangen kamar akwai wata soyayya tsakaninsu da jarumai, in dai ba su ne suka fito suka nuna wa duniya cewa ga soyayyar tasu ta bayyana a zahirin gaskiya ba, to mu daina yaɗa jita-jita. Wannan ita ce jan kunnen Momee Gombe da kuma gaya mutane gaskiya akan abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin Kannywood ɗin. Ku ci gaba da yi mana comment da like masu sauraron mu.